Izalatan lil waskhi, wurin gusar da dauɗa. Idan tuwahi suka yi dauɗa ƙwarai-ƙwarai, kassa musu ruwan zahi ka wanke, to dauɗa za ta hita sosai sosai. Li'annal ma alharra, domin ruwa masu zahi, yudahhiru akthara, yana tsalkake abu fiye da min al baridi, fiye da ruwa masu sanyi. Inda ma naghsilu thawba, lokacin da muke wanke tuwahi, bis sabuni, da toka ko omo, naskhunul ma'a ko naskhanul ma'a, za mu ainihin tafasa ruwa, wa nagsilu, sai mu yi wanki. Falimadha, to me yasa muke yin haka nan? Qala falimadha qala, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bil ma'i wath thalji wal baradi, ya Allah ka wanke ni da ruwa da kankara da kankara? Shekaran jiya mun karanta wani tafsili da wani malami ya ce athalju ita ce kankara wadda aka sa cikin firijin ta yi kankara, ko kuma kankara irin wadda ake samu a cikin gulabe, irin can wurin polar caps ɗin nan, za ka ga gulabe na manya-manya amma dukkan su kankara ta mai sanyi. To irin ta ake nuhi da athalju. Walbardu kuma ya ce kankara ce wadda take faɗuwa daga sama lokacin da ake yin ruwan sama, ƙanana ƙananan kankara ɗin nan. Ina fatar muna ganewa. Naqulu, Ibnu Usaym ya ce sai mu ce mai qala ulama, malamai sun ce li'annahu yas'alu Allah, domin shi yana roƙon Allah ne an yutahhirahu, ya tsalkake shi, min adh-dhunubi, daga zunubai. Ya ƙulu, hamma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa igsilni min khataaya, ko shi mai sallah yana cewa igsilni min khataaya, ka tsalkake ni daga zunubai na, kurakuran da nake aikata. Walaysa min awsakhin hissiyatin, ba wai a tsalkake shi daga awsakhin, datti, dauda, hissiyatin, wadda ake gani ba. Wadhunubu wal khataya, su zunubai da kurakurai da mutane suke aikatawa, uqubatuha annaru, uqubar wa'annan zunubai, azabar da za a yi ma mutum sakamakon wa'annan zunubai din su ne wuta. Wuta za a yi ma mutum azaba da wa'annan zunubai da yake aikatawa. Wannaru harratun, ita kuma wuta zafi gare ta. Wal munasibu, to munasaba ita ce an yi zala shay'u bi diddihi, shine a gusar da abu da kishiyar shi. Wallazi yunasibu muqabilatun nari, abunda yake yin daidai shine yunasibu, abunda yake yin daidai da muqabalatin nari, ya huskanci wuta, alharratu, wadda take da zahi, huwa thalju, shine kankara, wal bardu, da kankara. Kun ga kankara ko kuma a ce ruwa, idan aka zuba ma wuta su za ta yi mi? Za ta mutu. Wai duk ƙarin taukidi na wurin wankewa ɗin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aiki da athalju da albardu a cikin hadisin. Fanasaba, sai zan yana da munasaba, an ya kuna, ya kasance, ma yuzilu hadhihi alkhadaya, abin da zai gusar da wa'annan zunubai, baridan, abu ne mai sanyi, hatta ya zula atharul azabi, har sai ya zan tasiri ko alamun wannan azaba ya gushe, bil kulliyati, ga baki ɗayan shi. Zunuban da za su sa a yi mutum azaba sai su wuce ga baki ɗaya. Wali hadha qala, saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bil ma'i wa thalji wal barad, ya Allah ka wanke ni da ruwa da kankara da kankara, ko kuma mu ce wa thalji wal baradi, da kankara da raba, kamar yadda wasu malamai suke fassara. Hadhihi hiya al hikmatu, wannan ita ce hikimar da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma gsilni min khataayaya bil ma'i wal thalji wal barad. فصار هذا الاستفتاح جامعا للبعد عن الذنب. فصار هذا الاستفتاح، sai wannan addu'ar ta buɗe sallah ta kasance, jami'an, ta haɗa, lilbu'udi, nisanta, an dhanbi, daga zunubi, qabla wuqu'ihi, tun kahin zunubin ya abko, walitanqiyati, kuma ta ƙunshi tsalkakewa, minhu, daga zunubai, ba'da wuqu'ihi, bayan zunuban su abku ko kuma bayan zunubin shi ya abku. Wali izalati atharihi bil kulliya, domin gusar da ainihin wato alamun shi wannan zunubi, bil kulliyati, gaba ɗai.